Barka da zuwa gidan Tasarrafi TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
Hanyar da za ka samu kuɗi cikin sauƙi, ko kana da sana'a ko ba ka da sana'a, in kai wannan sirri, insha Allahu ta'ala, alfarmar Sayyidina Rasulillah, za ka samu kuɗi wanda babu adadi, babu iyaka, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A malamai na cikin wannan gida da shehinai da sharifai da ‘yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kamar yadda muka saba, a yau ma dai Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya sake kawo mu wannan lokaci mai albarka, kuma cikin ikon nasa da yardarsa da amincewarsa muka ɗauko muku wannan sirri mai albarka wanda muke so za mu yi muku cikakken bayaninsa yanzu in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda. Wannan sirri, dalilin da ya sa muka ɗauko, saboda ‘yan uwa masu albarka mafi yawanci suna cewa aikin tasarrafin ko na samun kuɗi ko hanyoyin buɗewar kuɗi masu sauƙi ba sai an sha wahala ba. Sai muka ga ya dace a ce mun kawo wannan domin mun tabbatar in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda, bijahi sayyidil anam, mafi akasari mutane za su iya aikata wannan sirri kuma ba za a sha wahala ba in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda. Wannan karan ba turare za ka nema wajen yin wannan aiki ba, wani ruwa ne wanda ake ce masa ma'ul jalabu ko kuma ma'ul jalab da nasaru, haka sunansa. Duk inda ka je a shaguna na siyar da turare, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda, ka ce a baka ma'ul jalab da nasaru, za a ɗauko shi a baka in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda. Yanda ake aikata wannan sirri mai albarka a nan shine za ka sami kauci, kaucin tumfafiya, kaucin tumfafiya wanda aka ɗiba ranar Asabar, ranar Asabar, ma'ana wanda aka ɗebo ranar Asabar. Idan aka samu wannan kauci na tumfafiya wanda aka ɗebo ranar Asabar, sai ka sami ma'ul jalab da nasaru kwalba uku, ba wani tsada gare shi can ainin ba. Saboda haka za ka iya neman sa a kowane irin shagon siyar da turare mafi kusa da kai. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yadda, za ka iya samu. Da safe idan aka daka wannan kauci, aka shanya shi ya bushe, aka yi garinsa, sai ka fara wannan aiki. Ranar Laraba ake fara aikin da safe kafin ka karya. Sai ka ɗauki wannan garin kauci, sai ka ɗauki ruwan ma'ul jalabu da nasaru, sai ka zuba kwalba ɗaya a ciki, ka ɗan ɗebi kaucin kaɗan, sai ka zuba ma'ul jalabu da nasaru kwalba ɗaya, sai ka shanye. Tunda mun ce kwalba uku, kaga kwana 3 za ka yi dama. Haka Alhamis za ka yi da safe, haka ranar Juma'a da safe. Ma'ana dai da shi ake karyawa wannan ruwa na ma'ul jalabu da nasaru, amma za a zuba garin kaucin. Na san 'yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyar mu kuma suka san wannan ruwa na ma'ul jalabu da nasaru. Ma'ul jalabu da nasaru yana ɗaukar taurari, taurari guda huɗu ne a taƙaice. Ga duk waɗanda suka iya lissafin taurari, to sun san insha Allahu ta'ala Shi wannan ruwa na ma'ul jalab da nasaru yana ɗaukar tauraro hawa'i da tauraro nari da tauraro ma'i da tauraro turabi. So, ‘yan uwa masu albarka, na san duk waɗanda suka iya lissafin taurari sun san waɗannan taurari wanne irin muhimmanci suke da shi ko kuma wace irin rawa suke takawa ta ɓangaren samun nasara akan duk irin abubuwan da ka sa gaba cikin ikon Allah. So saboda haka wannan sirri sirri ne mai matuƙar amfani. A gwada wannan sirri, sirri ne mujarrabin, zai matuƙar taimakawa, kuma in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so ya yarda, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, za a ga wallahi an sami alkhairi wanda babu adadi, babu iyaka, ko da ba ka da sana'a. Idan kuma kana da sana'a, to za ka yi mamaki. Domin shi aikin ma ya fi tasiri ɓangaren wanda misali aka ce kana da abin yi. To nan za ka san irin alkhairin da ko tasirin da aikin ke da shi. Amma ko da ba ka da sana'a, za ka samu alkhairi bakin gwargwado insha Allahu ta'ala, kullum babu yankewa. So ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Amma da Allah idan an yi mana magana ta WhatsApp an ga ba mu yi replying da wuri ba, da fatan za a yi mana afuwa, ko kuma idan an kira mu an ga ba mu ɗauka da wuri ba, da fatan za a mana afuwa. Saboda yanayi na ayyuka da kuma hidindimu na mutane da muke cikinsu, kuma muna matuƙar ƙara yi muku godiya da irin addu'o'i da kuke yi mana na fatan alkhairi. Mun gode sosai. Ni ne naku Muhammad Haruna Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace.